Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Wani rahoto ya bayyana cewa daga majiya mai ƙarfi, ƙasar Mali da Burkina Faso sun ɗauki alƙawarin dafawa ƙasar ta Nijar har ta zama wata muhimmiyar ƙasa a nahiyar Afirka. Haka zalika za ku sake jin yadda sojojin ƙasar ta Nijar suka yi artabu da 'yan bindigar ƙasar ta Nijar wa'anda suke ƙoƙarin bijirewa umarnin ƙasar ta Nijar da kai farmaki a ƙauyuka da dama na ƙasar ta Nijar. To kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wani rahoto yana bayyana cewa daga majiya mai ƙarfi, sashen Hausa na BBC wanda ya wallafa labarin. Ƙasar Mali da Burkina Faso sun bayyana kan cewa za su dafa wa ƙasar ta Nijar har ta zama wata muhimmiyar ƙasa a nahiyar Afirka, wanda take bayyana cewa a yunƙurin dai ƙasashen guda biyu suna so su dafa wa ƙasar ta Nijar ne ta zama wata muhimmiyar ƙasa a nahiyar Afirka, wadda za a dinga kwatance da ƙasar a nahiyar Afirka ɗin. Haka zalika kuma ƙasar Faransa na ci gaba da tuzguna wa ƙasar ta Nijar da abubuwa da dama, wanda take bayyana cewa a yanzu babu abin da ƙasar Nijar za ta nema ta bata. Haka zalika kuma bayan artabun da sojojin ƙasar Nijar ɗin suka gabatar da su da wasu 'yan bindigar ƙasar ta Nijar wa'anda suke bijirewa umarnin gwamnatin ta ƙasar ta Nijar, wa'anda suke kai farmaki a ƙauyuka da dama na jihohin da suke ƙasar ta Nijar. A yanzu dai bayan artabun da sojojin ƙasar suka gabatar tare da su da wa'annan 'yan bindiga, wanda sojojin suka samu nasarar kame wa'annan 'yan bindiga ɗin wanda suke kawo tarnaƙi da dama a ƙasar ta Nijar. A yanzu dai shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani ya bayyana cewa zai tsabtace ƙasar Nijar ɗin hannan da zuwa shekaru 3 da ya ɗaukar wa kansa, wanda zai miƙo mulki zuwa ga farar hula. To su dai wa'annan 'yan ta'adda da aka kama sun bayyana cewa sun daina aikata miyagun laifuka, damar rashin sana'a ne ya sa su suke gabatar da wa'annan miyagun ayyuka a ƙasar ta Nijar. Ai yanzu dai 'yan ƙasar ta Nijar na ci gaba da nuna farin cikinsu kan juyin mulkin. Kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai.